Matambayi baya ɓata.
Allah Allah ka ina babu masoya manzo da abban binta.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka.
Allah.
Abinda kake yi, Rabbana ya biya ka.
Allah.
Ya masa kaiya mai yawa mai tsoka.
Allah.
Wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.
Allah Allah ka ina babu masoya manzo da abban binta.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani shiri na musamman mai suna Matambayi Baya Bata. Kuma shiri ne da Alhaji Abubakar Karansi, Sarkin Jamaje, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Wanda ni Muhammad Ai Muhammad Asuke Lefe zan dinga karanto tambayoyin da masu saurare suka aiko mana. Shehin malami Malam Hafiz Muhammad Shuwaki zai dinga amsawa da yardar Allah.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka.
Allah.
Abinda kake yi, Rabbana ya biya ka.
Allah.
Ya masa kaiya mai yawa mai tsoka.
Allah.
Wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.
Shirin zai dinga amsa tambayoyinku wadda suka shafi rayuwa da kuma addini don samun mafita da kuma tsira a gobe kiyama. Don haka waɗanda suka riske mu a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci, su ma suna da damar turo da saƙonninsu. Su ma suna da damar turo da tambayoyinsu a kan 08022999691. To amma yanzu za mu karanto tambayoyin da kuka turo a makon jiya domin shehin malami ya amsa. Wani malam, barka da shigowa.
Na'am, barka masu sauraro.
To gafata malam, wannan karan ma an turo tambayoyi masu tarin yawa.
Na'am.
Sai dai mu duba wasu saboda yanayi na lokaci mu karanta.
Na'am.
Domin dai kowa ya turo sai ke ji an karanta tambayoyin da ya turo.
Gaskiya ne.
To amma tambayoyin namu na wannan karan sun kalli ɓangaren abin da ya shafi ibada.
Na'am.
Musamman ma tun daga kan alwala.
Na'am.
Da kuma yaya ma mutum zai yi alwalar, da wannan ruwa zai yi alwalar.
Na'am.
To amma matakin farko, mai tambaya ta farko Usman Abubakar cewa yake.
Na'am.
Shin wanne ruwa ne ya halatta mutum ya yi alwala da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
A tambayar wani ruwa aka yake?
Eh, shi wannan mai tambayar cewa Wanne ruwa ne ya halatta musulmi ya yi alwala da shi?
Na'am. Na'am. To, a amsar wannan tambaya, gabatarwa akan amsa tambayar. Wannan mai tambaya ya yi tambaya akan abu mai matuƙar muhimmanci, tunda shi ne na farko a cikin duk wata ibada. Tsarki. Tsarki. Kafin alwala akwai tsarki.
To.
Kafin tsarki akwai ruwan da za a yi tsarkin da shi.
To.
Kafin ruwan tsarkin kuma akwai tsarkin zuciya, imani. Tunda sai ka yarda da Allah. Ko da ka ce kai musulmi ne, a sai ka yarda kuma za ka yi ba abin da Allah ya ce, tunda akwai musulmin da ai baya yin abin da Allah ya tsara masa.
Haka ne.
To ka yarda da Allah shikenan. To za a tafi ibada kuma. In za a je ibada, me na farko? Ruwa.
To.
Da za a yi ibada da shi. Ruwan mai tsarki, daga tsarkin kuma sai a tafi me? Sai tsarki na gaɓoɓi. Daga nan sai a tafi wajen alwalar. Sannan sai a shiga sallar.
Tirkashi.
To shi ruwan da za a yi ibada da shi, malamai duka sun haɗu ruwa ya zama ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Shine za a iya yin alwala da shi, za a iya yin wankan janaba da shi, za a iya yin wankan haila, macen da ta yi haila za ta yi wanka da shi. Ya zama ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa.
To gafata malam, ta yaya ruwan zai zama mai tsarkin ko mai tsarkakewa?
To ai ruwa kala uku ne. Akwai ruwa ma'u tahur, ko a ce ma'u dahir.
To.
Akwai ma'u tahir gaira mutahhir, akwai ma'u mutanajjis. Ruwa na farko, akwai ruwan da muke ce masa ma'u tahir.
To.
Ruwa mai tsarki shine wanda za a ibada da shi.
To.
Akwai kuma ma'u tahir gair mutahhir.
To.
Ruwa mai tsarki ne amma ba za a ibada da shi ba. Akwai kuma ma'u mutanajjis. Ruwa wanda ya zama shi ba mai tsarki ba ne ba kuma ba mai tsarkakewa ba ne, ruwa ne na najasa. Misali, kamar yanzu ka ce wani ruwa ne mai tsarki ko? Ruwan da ya zama mai tsarki shine duk ruwan da ya zama ɗanɗanansa bai canza ba, ƙanshinsa bai canza ba, launinsa bai canza ba daga yadda yake na asali, to wannan ruwan ruwa ne mai tsarki, za a yi ibada da shi. Kamar ruwan da ya sauka daga sama. Duk ruwan sama gaba ɗayansa mai tsarki ne.
To.
Shi sa Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. Mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mai tsarki. Saboda haka ruwan sama kai tsaye zaki alwala da shi, za ka yi alwala da shi, za ki wankan janaba da shi. A ɓangaren ibada kai tsaye mutlakan za a yi ibada da shi. Sannan kuma mu tafi da yaren zamani. Ba ana nufin kuma dan an cewa an zanna minas ma'an dauran ya zama wannan ruwan ya sauka ba wata cuta a cikinsa ba. A watakila masu kimiyya za su binciko akwai wani ruwan da in ya sauka sai an dafa shi an kona cututtuka, yanayin iska. To wannan duk mun yadda da cututtukan da ku kuka kawo, ko ma ba ku kawo yanzu ba, inda za ku kawo nan gaba ku ce ruwan sama ya sauka da wata cuta kaza, to ruwan da cutar mun yadda, amma kuma duk da cutar za a iya ibada da shi, za a iya alwala da shi, za a iya wankan janaba, za a iya komai. Sai dai sha in ya zama cutar da kuka faɗa ɗin da gaske za ta cutar, to sai a jinkirta sha da wannan.
To.
Ina fata an fahimta.
To gafata malam, kamar kuma ruwan roba ko pure water fa?
Na'am. Shi ruwan roba, ai akwai wani ma'auni da ya kamata duk musulmi ya auna.
To.
Shi ruwa mai tsarki ne. Duk ruwan duniya, kowane irin ruwa ne, alma'u tahur.
To.
Ruwa kawai kowane iri ne mai tsarki ne. Illa sai dai ma galaba ala rihihi, wanda ƙanshinsa ya jirkita daga kalarsa, au ta'amihi, ko ɗanɗanansa ya canza daga yadda yake, au launi, ko kalarsa ta canza.
Ta canja.
In dai ba a samu ɗayan ukun nan ba, to mai tsarki ne. To yanzu ai kaga kamar formula ce ko? Masu mas suna da formula.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
To kai ma musulmin yanzu abin da nake so ka fahimta, annabi ya ce ruwa mai tsarki ne mai tsarkakewa matuƙar kalarsa, ɗanɗanansa, launinsa bata jirkita ba.
Gaskiya ne wannan.
To ruwan roba, sai mu ɗauko ruwan roba mu aje, ko ma wani iri ne, kalarsa ta jirkita, a'a launinsa ya canza, a'a ɗanɗanansa ya canza. In an samu ɗayan wannan, to ruwa ne mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba.
To.
Tunda ai ɗazu kamar da muka faɗa akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa.
Haka ne.
Wannan ne ruwa mai tsarki mai tsarkakewa? Shine ruwan da yake safi, tataccen ruwa, bai jirkita da kowane irin abu ba. To mai tsarki mai tsarkakewa kenan.
Haka ne.
Kamar ruwan sama, kamar ruwan rijiya, kamar ruwan burtsatse, kamar ruwan tafki.
Wato kenan yanzu idan tafki ne, to malam, mai gudu ko kuwa tafkin da yake a tsaye?
Kowane iri ne.
To.
Duk da za mu zo bayani a kansa.
To malam.
Ruwan tafki mai tsarki ne mai tsarkakewa, za mu zo kansa amma. To wannan shine ruwan da zai zama mai tsarki mai tsarkakewa.
Alhamdulillah. Mai tsarkakewa.
Tunda mun ce ruwa kala uku ne ko? To kuma akwai mai tsarki mara tsarkakewa.
To malam.
Shi wannan na farko, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, za a sha kuma za a yi ibada. Za ka sha shi kuma za ka yi ibada.
Haka ne.
Mai tsarki mara tsarkakewa, za a sha ba za a yi ibada ba.
Mm.
Kamar yaya ko? Mai tsarki mai tsarkakewa, kamar yanzu ruwa ka ɗebo shi a botiki, ka aje shi gida, sai kawai a ɗebo zuma, wani ya zo ya ɗiga ma zuma a cikin ruwa.
A cikin ruwa.
Sai kawai kalar zuman nan sai ta jirkita. To wannan ruwan ya zama mai tsarki amma Mara tsarkakewa, ba za a yi alwala da shi ba, ba za a yi wankan janaba da shi ba, ba za a yi wato wankan haila da shi ba, ba za a wanke tabarmar da najasa ta taba ba, ba za a wanke kaya da wannan ruwan ba.
To. To. Turƙa shi.
Saboda haka me dalili? Ai ya canza daga me asalin sanan na farko. To kamar wannan zai zama ruwa ya fada, a nono ya fada, a wani abu wanda halal ne mutum ya ci ko halal ne mutum ya sha, sai ya jirkita cikin ruwa, to ba zai yi ibada ba, amma za ka iya sha.
Ya ci.
To shine wannan ruwa mai tsarki mara tsarkakewa.
To. Tsarkakewa. Haka ne.
To akwai kuma wato ruwan da ya cakuɗa da najasa.
To.
Shi wannan la yusta'malu bihi fil adati wala fil ibadat. Ba za a yi amfani da shi a al'ada ba, ba za a yi amfani da shi a mu'amala ba.
To. To malam, kamar yaya ya cakuɗa da najasa?
Kamar yanzu ka kawo ruwa sai wani ya zo ya tumbaɗa amai a ciki, aman ya zama ɗan kaɗan.
Eh.
Ai ba za a yi ibada da shi ba, kuma ba za a sha ba.
To.
Saboda ai amai ba najasa bace ba.
Haka ne, najasa ce.
Daga cikin abubuwan da suka zama najasa sa amai, jini, menene, ga sunan fitsari, kashi da sauransu. To duk irin waɗannan abubuwan idan suka fada a cikin ruwa, ba za a sha ba, kuma ba za a yi ibada ba.
To. To, masu saurare, kada dai ku sha'afa, kuna saurara shirin Matambayi Baya Bata. Shiri da Alhaji Abubakar Karansi Sarkin Jammaji ke ɗaukar nauyin kawo muku. Ni Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe nake karanto irin tambayoyin da masu saurare suka turo mana. Sheikh Malam Hafiz Muhammad Shuwaki ke amsa tambayoyin da kuka turo mana. Kuma kuna da damar turo da naku tambayoyin akan 08022999691. Yanzu kuma shirin zai ɗora.
Shi kuma wannan na tsakiya na biyu abu ne mai tsarki sai ya fada, za a yi sha ba ibada.
Ba za a ibada.
Wannan kuma na uku abu ne najasa ta fada, babu sha babu me ba ibada.
Ibada. Haka ne malam.
To wannan kenan. To sai mu koma maganar da kai ta ruwa na jarka ko ruwa da ake kukullawa a 'yan leda. Shi ma kawai hukuncinsa kenan.
Shi ma.
Eh, in dai ya jirkita, ai alma'u tahur la yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala rihi aw ta'mi aw ra'ihati. Duk ruwa mai tsarki ne matuƙar ɗayan uku bai faru a cikin sa ba.
A cikinsa ba.
Allah ya sa mai sauraro yana fahimta ta.
Gaskiya ne.
Eh, ɗanɗanon sa, kalarsa, launin sa. To kaga yanzu misali, mu ɗauko ruwan mai likitancin ruwan. Ruwa ne yanzu sai a samu kamar wani abu mai da ake sha mai ɗan ƙanshi haka. Kamar yanzu mutum ya je ya siyo wani ɗan wani abu da ake siyarwa haka na sha na ɗanɗano, kuma a ɗabi'ar wannan abu yana da ƙanshi, sai ka zuba shi a fridge misali, ka zuba shi, ka zuba shi, sai ka ɗebo ruwa ɗan leda, sai ka saka shi a cikin wannan fridge ɗin, sai kuma ka ce za ka zo ka yi ibada da wannan ruwan.
Na dai wadda zai ba da ɗanɗano.
To abu biyu za mu duba. Shin ruwan nan da ka ɗebo yana ƙanshin wancan abubuwa da ake na sha masu ƙanshi? In dai ruwan ya taɓa wannan, to ba za a ibada da shi ba. Kai misali ma mu kadarta, yanzu ka ɗebo ruwa na famfo.
To.
Ruwa na famfo ai ruwa ne mai tsarki, mai tsarki ne tunda bai jirkita ba. Sai ka ɗebo shi, sai ka je ka saka shi cikin fridge.
To.
Fridge ɗin nan akwai lemuka masu ƙanshi kala-kala daban-daban a ciki.
Eh.
Sai wannan lemukan sai su taɓa wannan ruwan, ƙanshinsa sai ya kana dawowa gefe sai ka ji ya kuma ƙanshin lemo.
Sai ya zo. Eh.
To shi ma za ka sha, amma ba za ka ibada da shi.
Turƙa shi.
Saboda me? Saboda ai ƙanshinsa ya canza, kamar yadda Annabi Muhammadu ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fatan mai sauraro zai fahimta haka ko?
Haka ne.
Saboda wannan a nan malam, a nan ake samun matsaloli, tun a nan muke ɓata ibadar mu. Kana samun matsalar ruwa, to ibadar da kai ba karɓa ba, sai ka mutu. Ai wa badalahum min Allah ma lam yakunu yatasibuna.
Turƙa shi.
Sai ka koma wajen Allah kana tunanin kai ibada, a ce ku ɗauko mana littafin sa.
Kenan malam babu rashin sani?
A ina ya zama rashin sanin?
Wajibi ne kenan mutum idan ya ji yanzu misali dole sai ya ji ƙamshin da ɗanɗanon da komai?
Wajibi ne. Bari in tambaye shi, yan kasuwa ba suna zuwa su tambaya yaya za su ci riba ba?
Riba.
Su je wajen masana mu je yaya za a yi mu ci riba.
Haka ne.
Manoma masu kuɗi da muke da su a ƙasa a duniya za su je su ce yaya ake noma.
Haka ne.
In lokaci kaza wani taki zan zuba, wani feshi zan yi kaza. Duk me wanda yake da mota, idan yana da mota da ya ji birki yana ɗan shanyewa haka, wajen wa zai tafi?
Bakaniki.
Zai ce kai caza mun motan nan.
Haka ne.
Yaya ake yin, ya zan gyara? A'a, menene ko ma me ya kai wanda yake da gininsa da gidansa, sai ya ji an yi ruwa yana ɗigo masa ko kwanan sai yana ɗagawa, washe gari wajen wa zai tafi?
Gaskiya ne.
Wajen masu kafintoci su gyara masa.
Kafintoci.
Duk wannan mun nemi ilimi.
To ko ba mu da uzuri mu ce a ɓangaren ibada mun tafi sakaka, ba mu da uzuri. Ga malamai nan a birjik, wazuzzukan nan gashi nan, wani a gidan rediyo zaka ji, wani a masallacin unguwarku, wani a inda malamin ku yake nan zaka ji. To kaga wajibi ne kuwa dole ka san waɗannan abubuwa. Kai wane ne ma ya ce ka je ka fara sallah ma ka je ka yi sallah wai ba ma ka san wannan hukuncin ruwan ba?
Turƙa shi.
Sallah ba ta zama wajibi a kanka ba. Wannan sanin ruwan da za ka yi sallah, da yadda za ka yi tsarki, da yadda za ka yi alwala, da kuma yaya sallah take kafin ka fara, wannan shine abu na farko, tunda ai shi mai duka cewa yayi ta'arifuni qabla an ta'buduni. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Idan baka san ba ya zaka bauta mun?
Haka ne.
Ka je ka nemi ilimi kafin a to yanzu misali zai yiwu baka je ka yi karatun firamare ba, baka yi karatun sakandare ba, baka yi na jami'a ba, kuma ka ce wai ana ɗaukan ma'aikata ka tafi can wai a ɗauke ka aiki ka je ka ai baka san wannan abin da ake yi ba.
Ba zai yiwu ba. Haka ne.
To ai kamar haka ne ya zama mutum kawai ya je ana ɗaukan ma'aikata a jami'a ko aikan bai da karatun komai, sai ya je shi ma ya shiga sau, ya ga kowa ya zazzauna da kan kujera, shi ma ya zazzauna, a shi ma yana da kowa ya riƙe takarda, shi ma ya samu takardarsa ya riƙe. In ya ga ana tafi bai san me ake cewa ba, shi ma sai ya taba. In ya ga an rangada kai sai ya rangada. To irin haka ne mutum yayi, ka je can da Allah idan an yi list an yi attendance din mutanen da aka yi inviting, za a bashi komai?
Ba za a bashi ba.
Ba za a bashi ba.
Ba za a bashi.
To haka magana ibada, matuƙar baka je ka san ibada tun daga ruwa ba, tun daga tsarki, tun daga sallah, tun daga komai, to kana da matsala. Kuma wannan shine abin da muka rasa yanzu. Mu ɗaliban ilimi da masu sauraro sun fi son a yi musu tarihin Annabi Musa. Annabi Musa ya wulla sanda, sanda ta zama macijiya.
Gaskiya ne.
Tarihin Annabi Yusuf muna gyada kai muna Allahu akbar.
Allah.
Ai na fatan ka fahimta.
Haka ne malam.
Ba wannan ne ya zama wajibi akan mu mai da hankali, wannan ilimin ne na me?
Turka shi.
Na sanin ruwan da za a yi To misali mu koma wajen ruwan shi mai tambayar.
Sanin ibada da shi.
To yanzu ga ruwa kuma.
An kawo shi.
Eh. To sai ya zama najasa ta fada yar kaɗan a cikin ruwan. Ba najasa ba, abu mai tsarki ya fada ɗan kaɗan Eh, amma bai jirkita shi ba.
a ciki.
To wannan ruwan ai take za ka iya yin ibada da shi.
To.
Sai dai idan da wani an fi so ka aje wannan kai da wanda yake safi mai kyau.
To.
Misali, ɗazu ba mun ce in dai ruwa wani abu bai jirkita shi ba?
Bai jirkita shi.
To abin ya faɗa amma bai jirkita shi ba. Yana nan da tsarkinsa.
Wato ruwan ya fi abin da ya faɗa yawa.
Yawwa, eh. To kaga misali yanzu ka ce kamar kogi mara gudu. Kwata tana zuba cikin kogi. Muƙaddarta yanzu teku ne ko kogi ne a layi. Sai ga kwata haka yamma sai ma kashi ya riƙa fadowa sukub sukub na mutane cikin ruwan. Idan mun zo za mu yi likitanci a ruwa a musulunci, za mu kalli ruwan, kashin nan ya jirkita ruwan, ɗanɗanon ruwa ya jirkita, ƙanshinsa ya jirkita. In duk bai ba za mu ce ku je ku ibada da shi. Amma idan ya zama ɗaya daga cikin ukun nan ya ya gurɓata shi, ba zai ba.
gurɓata shi, Wato kenan malam anan, ko da na famfo ne yake zuwa amma sai yake warin kwata.
Misali Na'am. Na'am.
Pipe ya fashe a wani guri.
Na'am.
Ruwan nan yana haɗuwa da na kwata, idan ya zo zaka je ruwan yana warin kwata.
Na'am, ba za a yi ibada da shi ba.
To ya yi daidai.
Ba za a yi ibada, ya jirkita kai ba ma hatta ruwan da aka danna masa alimin. Ruwa ne gashi mai kyau an ɗauko shi yadda yake na asali. Sai a ɗebo alim, alim, a alim ake cewa ko?
Alimin ba?
A danna masa shi wannan ruwan ka ji shi alimin zakwai zakwai. Shi ma ya canza.
To, tunda ainihin sa ba haka yake.
Ai ba haka yake ba, sa masa wani abu akai ya canza masa ɗanɗano. Shi ma a samu wani ruwan daban wanda ba wannan a ibada da shi.
Turka shi.
A tsari na musulunci ba kenan. Hatta misali masu sawa kamar ruwan da suke kulla a leda, za mu iya ce ai kamar su fiya wata tunda ba gida ɗaya ba ne ba ko?
Haka ne.
Kamar ruwan fiya wata akwai wanda shi zaka ga ya makawa ruwan chemical har yana zartsi zartsi.
da yawa
Shi ma ya canza ɗanɗano, ba zai yi ibada ba.
To.
Ba zai ibada ba saboda mai ɗanɗanon sa ya yi Ya canza kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Ya canja. Haka ne.
Saboda haka dole matakin farko ga duk wanda zai ibada ya kula da ruwan da zai yi ibada da shi. Me yasa ake cewa ɗan da ya shaƙa hanci? Ai daga cikin hikimar a shaƙa Kuma ka ji ƙanshinsa.
Mm.
Ɗanɗanawa, kurkurawa, ka ɗanɗana ka ji.
A baki.
Duk ana nuna maka wannan wasu matubai ne ake duba ma ka gane wannan ruwan zai yi ibada ko ba zai ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Eh, to kaga idan mun ƙara duba ruwa dai hukuncin ruwan, akwai ruwan da idan ya zama ƙasar wajen nan ƙasa ce ta gishiri, sai aka tono ruwan, sai ruwan ya zama yana warin gishiri ko yana ɗanɗanon gishiri.
Mm. Mhm. Mm. Ruwan. Mm. Eh.
To shi wannan daban da wanda muke magana.
Da wancan.
Kar wani ya ce kai wannan ba mu gane me yake nufi ba.
Mm.
Idan ya zama burtsatse ne aka fito da ruwa, ruwan gaba ɗaya gishiri ne, zartsi ba ruwan daɗi ba ne, wannan ruwa zai yi ibada, za a iya ibada, za a sha.
Mm. Eh, zartsin ruwan ya wuce yadda ake tunani. Mm.
In kuma zartsin ya hana a sha, to ibada zai yiwu.
Mm. To.
Saboda a ainihin wajen a nan ƙasar wajen haka take, haka Allah ya halicci ƙasar wajen haka, to ruwan ma haka yake.
Halittarsa shi ta zo a haka. Haka ne.
Ba ma magana da wannan.
Mhm.
Abin da muke magana da shi, ka ɗebo ruwa daga ainihin asalinsa na farko, ka ajiye shi, sannan ka ɗebo wani abu ka zuba, to ya lalace.
Mm. Mm. To malam, kuma kamar tunda wancan an ce burtsatse, kamar kuma gurin da yake da taɓo idan ka ɗebo ruwan ba zai zama gare-gare ba, wato sai an jira ya kwanta sannan a sha.
Mm. Mm.
To yaya kuma shi yin ibada da wannan?
Eh. Ibada da wannan daram dam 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 dam, saboda wajen taɓo ne, kalan wajen haka take.
To, wato ba haskensa za a duba ba, yanayin gurin da aka ɗebo shi.
A ai kawai a nan inda aka ɗebo shi, nan ya ɗebo murtuk yake jaja wurin ruwan yake, za ku ibada da kayan ku, saboda ƙasar wajen ce haka, kamar ruwan da yake da farar wuta ake cewa ko me, kamar farar ƙasa, za ka ga ai shi ya koma fari tas, wani ya yi rikitif kamar koko.
Mm. To. Mm, mm. Farar ƙasa. Faritas. Kama koko.
Duk in ƙasar wajen a haka take mai tsarki ne.
To.
To lallai mai sauraro ya kamata ya fahimci wannan. Sannan kuma akwai abin da zai ke jirkita ruwa, shi kuma ruwan bai lalace ba.
To, kamar me kenan? To.
Yanzu idan ka aje ruwa a botiki ko a jarka ko a tanki, ka zuba shi lafiya lau,
Mm. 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 Mm.
ka kulle shi wata 5, wata 6, duk abin da ruwan ya same shi a ciki ba zubawa aka yi ba, to wannan abin ba zai jirkita lafiyar ruwan ba a ɓangaren ibada.
Mm. Mm. Kenan ko da gansa kuka da ake magana ya ci yana da yawa a ciki?
Ko gansa ko ka kaɗe shi ka ɗiba ka tafi ka je ka yi tsarki, alwala kai ta yi daram.
To. Wato halitta ya samu daga baya.
Ya shi ne ya halicci kayansa da kansa.
Haka ne.
Eh, ya haifi wani abu a ciki.
Gaskiya ne.
Allah ya saukar da wasu abubuwa ciki, gansa kuka ne, a dan wani dan wari-wari ne, a wani abu ne daban.
Mm. Mm.
A wannan duka ba zai hana a yi me a yi ibada ba, saboda ba wani ne ya zuba ba.
Ibada da shi. Gaskiya. Mm.
Yau da wani ne ya ɗebo gansa kuka a nan, ya zo ya zuba shi a can, ko ya ɗebo wani abu wanda zai sabbaba gansa kuka a ciki.
Ya zo ya zuba. Mm. Mm.
To idan ya haka, wannan ya sa masa additional ake cewa da boko ko me, wai an zuba wani abu kenan an yi ƙari, to wannan ba zai ba.
Haka ne. Ƙwarai ko an sirka shi da wani abu. Mm.
To kaga a gurguje ruwa, duk ruwan da za a yi ibada da shi, ya kamata ruwan ya zama ka kula da kalarsa, ka kula da ɗanɗanansa, ka kula da launinsa.
Mm. Mm.
Ruwan da ya zama haka yake, to wannan ruwa za a yi wankan janaba, kamar yadda na faɗa, za a yi alwala, za a yi wanke tufafi na najasa da wannan.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
To misali yanzu, misali bawa mai sauraro misali,
Mm. Mm.
fitsari ne ko najasa ko maniyi ko wani abu sai ya zuba akan tufan mutum, sai mutum ya je ɗebo ruwa wanda ruwan ya jirkita da kamar ya jirkita da zuma haka misali, ko garin abinci ko tuwo ko wani abu dai haka, ko shinkafa ko madara, sai ya ɗan jirkita, sai ya jirkita shi.
Mm. Mm. Tufafin mutum. Mm. Mm. Wancan abubuwa. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kuma nan fitsari ne ya zuba ko kuma kashi, sai ya ɗebo ruwan nan, sai ya sa kilin, sai ya wanke wajen nan, ya wanke shi da wancan ruwan.
Mm. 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 Mm.
Wannan rigar tawon ko bata wanku ba, tawon ko wataƙila hakan shi za ta yi, amma kuma ba za ta yi ibada ba, ba za ta yi ibada ba.
Rigar ta wanku malam. Ƙwarai kuwa. Eh.
Dalili, ba a tsarkake shi da abu mai tsarki ba.
Mm. To.
Saboda a gane bambanci, ba na nufin wai mutum ya je ya daure jikinsa ko kayi fitsari ko kayi kashi, wai ka sa ruwa da sabulu ka wanke har wajen mafitsararka da makasa ya ta rinka kanshi.
Mm. Mm.
A'a, tsarkin na doka na ibada ne ake magana.
Mm.
Akwai irin yadda shari'a ta ce a yi, to haka ake so a yi.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka dole ko da za ka ɗebo, idan kuma ya zama ruwa mai ja ne, ja ne rikitif yake a yadda asalin ruwan yake, jar ƙasa ce, wanda in ka zuba a wajen rigan ma za ta yi tambari, ta yi roɗi-roɗi Na alamar an zuba mata wani ruwa na ja farar riga.
Mm. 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 Jar ƙasa ce gurin. Mm. Mm. Eh. Eh.
Ka wanke, ka wanke, to najasar tawanku za ka yi ibada da wannan kaya, ko da kuwa kai ka ruwan ya bata maka Ai an fahimta.
Kana gani ya
To lalle wannan shi ma yana da kyau mutum duk ɗalibi ko mai tambaya ko wanda zai ibada ya kula da waɗannan abubuwan. Su ne abubuwan da ake tambaya a lahira, su ne abubuwan da in baka kula da su ba, wallahi al'azimu sai ka shekara sama da kaza kana ibada don ruguzajjiya ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina fata an fahimta.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine kaɗan abin da
To masu sauraron wannan shiri na Matambayi Baya Bata, kun ji tambayar da Abubakar Usman ya turo, malam ya amsa masa ita. Kamar dai yadda kuke jin wannan shiri, kuma kuna da damar turo tambayoyinku akan 08022999691. Kuma shiri ne da Alhaji Abubakar Karansi, Sarkin Jammaje, ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'umma, kuma ku turo tambayoyinku, Alshek Malam Hafiz Muhammad Shuwaki ya amsa muku. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar mu da kuma turo da tambayoyinku don samun mafita, mutum ya ibadar sa yadda ta kamata, ya bar duniya lafiya, ya je kuma ya tarar da alkhairi. To amma duba da yanayi na lokaci, dole anan zamu ja labulan shirin na Matambayi Baya Bata.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka, abinda kake yi Rabbana ya biya ka, ya masa kaiya mai yawa mai tsoka, wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.
Gafarta malam.
Na'am. To ai tunda lokaci yayi, za mu tsaya nan din. Abinda muka faɗa nan daidai a wannan tambayar da amsar, Allah ya sa daidai muka faɗa.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba mu lada.
Amin, amin.
Musamman wannan gidan rediyo na Express, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi.
Amin.
Shi kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Alhaji Abubakar Karansi, Sarkin Jammaje, shi ma Allah ya ƙara yalwata dukiyarsa.
Amin, amin.
Allah ya biya masa bukatunsa, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad Ai Muhammad a soke laifi nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin da yardar Allah.
Matambayi baya bata.
Allah Allah ka ina babu masoya manzo da abban binta.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka, abinda kake yi Rabbana ya biya ka, ya masa kaiya mai yawa mai tsoka, wadda kake so ya baka wadda ta fita Allah.